Yau da safen nan aka sanar da ni cewa uwar jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Liti ta gayyaci ciyamomi da sakatarori na jam'iyya daga ƙananan hukumomi da kuma ciyamomi na ward ward duk faɗin jihar Katsina su 361. A binciken da na yi daga cikin ciyamomin da na sani, sun sanar da ni cewa an gaya masu za a yi taro yau, amma ba a gaya masu za a yi taro da ɗan takarar jam'iyyar APC ba ne. An dai ce masu su zo, akwai kuɗin zaɓe na agent agent waɗanda ba a ba ba, da kuma wasu kuɗaɗe da aka ce za a ba ma kowane ward a duk faɗin jihar nan. Dr. Dikko Umar Radda ya samu halartar taro, kuma bayanin da ya yi na makasudin wannan taro, ya ce ya yi taro da shugabannin jam'iyyar NNPP domin su mara mashi baya a takarar da yake yi ta gwamna a jihar Katsina. Ya yi bayani mai tsawo wanda na saurare shi tun da ba a gabana ya yi ba, amma na tabbatar da na samu video clip domin in ga menene ya faɗa kuma meye ne shugabannin jam'iyyar mu suka faɗa. A taron daga ɓangaren mu na jam'iyyar NNPP an samu halartar shi Honorable Sani Liti Yankwani, wanda yake shine chairman na jam'iyya na jiha, Sanata Audu Umar Yandoma, wanda ya mana takarar sanata a Daura Zone. Akwai shi Injiniya Muttaka Rabe, wanda shi ne mataimakin ɗan takarar gwamna wannan takara da muke yi. Na ga bayanin da shi ɗan takarar mataimakin gwamna, Injiniya Muttaka Rabe, ya yi da abubuwan da ya faɗa. To, abin da nake so in tabbatar ma al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya da kuma 'ya'yan jam'iyyar NNPP na jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, wannan taro da aka yi ba a taɓa zama a EXCO na jam'iyya ba ta jiha aka tattauna shi. Wannan wani tsari ne wanda Honorable Sani Liti da Injiniya Muttaka Rabe suka yi shi, suka kitsa shi, kuma suka gayyaci mutane bisa yaudara aka zo aka yi wannan taro. A taron ne kowa ya sani, 'yan jam'iyya daga ƙananan hukumomi sun tashi sun ƙaryata wannan abun, kuma sun nuna masu cewa su suna nan a jam'iyyar NNPP, babu wani wanda ya isa ya ɗauke su ya maida su wata jam'iyya, har ma dai jam'iyyar APC wanda ta gallaza ma al'ummar jihar Katsina shekara 8. Sakamakon wannan rudani, shi ɗan takarar jam'iyyar APC, 'yan sandan da suka zo da shi suka yi mashi ɗan ba, suka fitar da shi daga wurin taro. Su kuma shugabannin jam'iyyar NNPP su Honorable Sani Liti da sauran 'yan takararmu su ma suka silale suka bar wurin domin gudun abin da 'yan jam'iyya da suka ɗauki zafi za su yi masu. An bar Injiniya Muttaka Rabe. A daidai wannan lokaci ni ma na isa wurin domin in ga abubuwan da suke nan. An dai yi artabu tsakanin magoya baya, kuma magoya baya sun yi Allah wadai kuma sun tsitsine masu akan abin da suke na cin amana ga al'umma. Ina so in tabbatar da al'ummar jihar Katsina cewa ni Injiniya Muhammad Nura Khalil ina nan a matsayina na ɗan takarar jam'iyyar NNPP. Kuma kamar yadda nake faɗa ma magoya baya da al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya, mu mun tsarkake niyyarmu kuma muna da kyakkyawan nufi ga al'ummar jihar Katsina da rayuwarsu da makomarsu. Ba mu shiga wannan hidima ba sai da muka tsaya muka tsefe jihar Katsina, muka ga menene matsalolin jihar Katsina kuma menene maganinsu. Mu ba mu cikin mutanen da suke cewa kullum a ta complain, a ta complain. Shin in ka yi complain abu ba daɗi ba kaza, to me maganin wannan abu? Mun tsaya, mun tsefe, mun tsefe, mun ga matsalolin jihar Katsina, mun faɗe su kuma mun ba da mafita akan waɗannan matsaloli da muka gani. Sanin kowa ne ranar da muka yi muhawara ta BBC, 'yan takarar gwamna Na faɗa da babban murya cewa na lura ma ba su ma san halin da jihar Katsina take ciki ba. Matsalolin jihar Katsina a baki na suka ji su a ranar da muka wannan muhawara. Na kuma gani, na kuma ba su shawara su koma su sake shiri, amma dai ba su da wani abu da za su iya ba ma al'ummar jihar Katsina. Abu ne kawai daga mai takama da abin hannun shi yana ganin kuɗi za su yi. Inda kuɗi na sa a yi mulki, akwai ɗan takara a jam'iyyar APC da ya zo da muggan kuɗi a jihar Katsina, da ya samu takarar gwamna a jam'iyyar APC. Idan kuma ana gani takama da madafar iko ke sa a zama, da wani daga cikin 'yan takarar APC wanda shi ne wuƙa shi ne nama na gwamnatin jihar Katsina, Allah bai bashi ba, ya ɗauko wani ma wanda ba a taɓa tunanin cewa zai zama ɗan takara ba ya zama. To mu a jam'iyyar mu ta NNPP, ni Nura Khalil na gaya ma kaina tun lokacin da na fara siyasa, zan zo in yi iyaka yi na, amma tun da al'amarin nan na Allah ne, to na mai da al'amari na ga Allah, domin Allah ya gaya mana Alƙur'ani shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, ko ya cancanta ko bai cancanta ba. Allah ke ba da mulki, ina roƙo Allah ya ɗauki mulkin nan ya bamu a jam'iyyar NNPP. Waɗannan kuma azzalumai wanda suka zo suka nemi su sai da jam'iyyar mu yau, Allah ya nuna masu iyakarsu. Na farko dai ya tona masu asiri. Da Sani Liti da rashin shi da shi a cikin jam'iyyar NNPP ba zai canza abin da Allah ya riga ya rubuta ba. Amma ina tabbatar maka, tun da na shiga jam'iyyar nan bai taɓa kawo mana mutum guda ba. Kai, akwai waɗansu 'yan kasuwa wanda wasu ma yana da alaƙa da su ta surukuta, wanda suka so su taimake mu a wannan tafiyar. Shi ya wanke kawawun shi ya je wajen su ya ce kada su bata lokacinsu. A lokacin ma ya nuna masu cewa jam'iyyar PDP ita za ta ci zaɓe. Yanzu daga baya, sakamakon shige da fice da suke yi da mataimakina, suka koma ma jam'iyyar APC. Saboda haka da Muttaka da Sani Liti da su da rashin su ba za su canza abin da Allah ya rubuta ya hukunta. Mataimaki na wanda na ba ya mana mataimaki, na yi tsammani mutum ne masoyin talakawa. Ya yi abubuwa da yawa wanda yake fitowa ya sa kuɗin shi ya je kafafen watsa labarai ya nuna cewa shi masoyin talaka ne. Sai ga shi yau shi ne ya jagoranci a je a saida mutuncin al'ummar jihar Katsina saboda abin da zai samu. Ina Allah waje da wannan abun, kuma mutane sun yi masa Allah ya isa, ni ma ina masa Allah ya isa. Kuma ba abin da za su iya yi idan Allah ma ya riga ma ya rubuta waye gwamnan jihar Katsina. Muna jira ne ranar 18 ga wata mutane su je su yi zaɓe, amma Allah ya riga ya rubuta. Idan Injiniya Nura Khalil ne na jam'iyyar NNPP, Allah ya rubuta ni ne gwamnan jihar Katsina, babu wanda ya isa ya hana wannan. Saboda haka ina kira ga 'yan